Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunku da saduwa da mu a cikin shirin rayuwarmu a yau, shirin da ke duba akan matsalolin da ke damun arewacin Najeriya. Yau da ke Asabar 18 ga watan Yuli shekara ta 2020, wanda ya daidai da 27 ga watan Zulƙa'ada, hijira ta 1441 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shirin namu na wannan makon zai ci gaba da yin duba akan matsalar tsaro da take damun arewacin Najeriya. Mun gaji, ba za mu iya ba, in cewar sojojin Najeriya 365 da suka yi murabus a ranar Asabar 11 ga watan Yuli shekara ta 2020. A ra'ayin Saraki Abdurrahman Nuhu cewa yake, ban ga laifinsu ba, an siyasantar da rayuwarsu tare da ta sauran jama'a, ba sa samun taimako da tallafawa tare da ingantattun kayan aiki daga gwamnati, babu albashi mai kyau, sannan idan sun yi asarar rayukansu haka ake barin iyalansu cikin talauci da ƙuncin rayuwa. Ai wannan ƙasa mu kan babu abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ranar Alhamis 16 ga watan Yuli, malaman Izala da na ɗariƙa suka gudanar da addu'o'in samun zaman lafiya a babban masallacin Juma'a na Izala da ke Ciranci a jihar Katsina. A ra'ayin Idris A. Ruwan Godiya cewa yake, Allah mun tuba. Nuhu Musa Jetar cewa yake, Allah ya amsa. Suraja M. Abdu, sun kyauta, Allah ya ƙara haɗa kan musulmi. Aminu Don cewa yake, ya Allah ka ƙara haɗa kanmu baki ɗaya da kuma ba mu zaman lafiya a jihar mu ta Katsina. Shugaban 'yan sandan Najeriya da daraktan hukumar DSS na ƙasa sun sauka a jihar Zamfara. A ra'ayin Umar Faruk Abubakar, Umar Faruk Abubakar cewa yake, Allah ya sa wannan saukar da shugaban 'yan sandan Najeriya da daraktan hukumar DSS na ƙasa, Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, Allah kuma ya sa ba saukar tsuntsu suka yi ba. Allah ya kawo mana ƙarshen ta'addancin da ke addabar sassan Najeriya, sassan arewacin Najeriya baki ɗaya. Adamu Ahmad cewa yake, wannan tatsuniya ta ishe mu. Muhammad Rabiu Alhaji Balarabe cewa yake, Allah ya ba su sa'a akan 'yan ta'adda. To da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. Ku tara ranar Litinin 20 ga wata don ganin shiri na musamman akan ranar Arewa. Ni Abdurrahman Ibrahim Nasir da taimakon abokan aiki nake cewa sai wani makon in Allah ya kai mu.
We supposed to shut down this country for banditry, not corona. Mr. Speaker, the black people are very strong. I don't believe with any corona. No corona will touch me. Mr. Speaker, seriously, what I believe in it is look at how we became serious in the issue of corona in this country. Why won't government be serious in the issue of this killing as they treated corona? Talking about coronavirus. How many people coronavirus kill in Nigeria? You are talking about coronavirus. We are talking about bandit. In only a single day, they kill the people that pass, all the people die with corona in Nigeria. People, they consider this corona as something. Put your mask, block the state, go at home, they lock, they shut down everything. We're not